Abu Zar radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu mutane guda uku la yukallimuhumullahu, Allah ba zai zanta da su ba a ranar alkiyama, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, sannan kuma suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Bayan Allah ba zai zanta da su ba, wala yanzuru ilaihim, sannan kuma ba zai kalle su ba kallon rahama. Kaga abubuwa guda huɗu kenan. Ba Allah ba zai kalle su kallon rahama ba, sannan Allah ba zai tsarkake su ba, sannan Allah ba zai zanta da su ba, sannan kuma suna da azaba mai raɗaɗi a ranar alkiyama. Sai Abu Zar yake cewa ya ma'aikin Allah, waɗannan mutane sun taɓe, sun yi asara, su waye kuwa? Sai manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, na farko shine al-musbilu izaro, wanda yake jan tufafinsa a ƙasa, wanda wandansa yake ja a ƙasa, yana take wandansa ko rigarsa yana jansa a ƙasa. To irin wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin wanda za a yi wannan narkon azaba. Shi ya sa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ya yi alola, ya zo zai yi sallah. Sai manzo Allah ya ce je ka sake yin alola. Sai ya je ya sake alola, ya dawo ya sake shiga sallah. Manzo Allah ya ce je ka canza alola, ya sake dawo. Annabi ya ce ka je ka sake alola har kusan su uku. Bayan ya zo a na ukun sai ya ce ya ma'aikin Allah, wani mutumi sai ya ce masa ya ma'aikin Allah, me yasa kake cewa ya je ya canza alola? Sai yake cewa ai domin wannan alolar tasa ba ta yi ba. Malamai suka ce abin da ake nufi alolarsa ba ta yi ba shine ko da kuwa sallar tasa ta yi, ba lallai a karɓi wannan sallar tasa ba. Saboda me? Ana so kuma malamai suka ce abin da ya sa manzo Allah ya umarce shi ya je ya canja alola har kusan sau uku dan ya kankare wannan zunubin nasa da yayi. Akan ka'idar cewa manzo Allah ya ce duk lokacin da mutum ya yi alola ana wanke zunubansa da yayi da gaɓoɓinsa. In ka wanke hannunka an wanke zunubin da ka aikata da hannu, in ka wanke fuskarka wanda ka kalla da wanda ka kurkure bakinka, duk ana wanke maka zunubanka tsakanin sallolinka gaba ɗaya guda biyar ɗin nan. Shi yasa manzo Allah ya tambaye sahabbansa wata rana yake cewa ɗayan ku ne akwai kogi a ƙofar gidansa, kuma kullum sai yayi wanka sau biyar a cikin wannan kogin. Shin akwai abin da zai saura na dattin da yake jikinsa? Suka ce a'a ya ma'aikin Allah, ba abin da zai saura na daga datti da yake a jikinsa. Sai ya ce to ai kaman kwatankwacin wannan sallolin ne guda biyar, duk lokacin da kai alola an wanke ma zunubanka. To shi yasa a nan malamai suka ce wannan mutumin da manzo Allah ya ce ya je canza alola har sau uku, manufar shine dan ya wanke wannan saɓan da yayi na hanyar me lokacin da yake taka tufafinsa yake sallah da kayan da ya taka. Malamai suka ce zai iya yiwa sallar tasa ta inganta, to amma ba lallai a karɓa ba. Na farko kenan mai jan tufafi a ƙasa, manzo Allah ya ce yana da wannan narko kusan guda huɗu. Bayan wannan sai yake cewa al-munfiqu sil'atahu bi halifil kazibi. Daga cikin wannan mutane na biyu shine wanda yake siyar da harkar kasuwancinsa da rantsuwar ƙarya. In zai sayar da abu sai ya yi rantsuwa, kuma akan ƙarya yake wannan rantsuwa, wallahi kaza na siyo, wallahi kaza ne a wajena, kuma ya san ƙarya yake. Shi kasuwanci ba a rantsuwa a ciki, ko da da gaskiyarka bai halatta ka dinga rantsuwa ka sa Allah shine abin wanda zai janyo wa kwastoma. Ya zama to ka faɗa tsakaninka da Allah, ba sai lalle ka rantse wa mutane cewa na siyo kayan nan kaza ba. Balantana kuma mafi muni a ce shine kana wannan rantsuwa ɗin akan ƙarya. To manzo Allah ya ce irin wannan mutumi shi ma yana da cikin mutumin da za a yi masa wannan narko. Na ukun shine al'ailul mustakbir, talaka wanda yake mai girman kai. Dama abin da yake sa ɗan adam mai girman kai shine wata ni'ima da Allah ya bashi, ko dai kuɗi, ko dai kasuwanci, ko dai mulki, ko makamancin haka. Domin Allah ya ce kalla innal insana la yadaga an ra'ahu stagna. Dan adam yana ƙetare iyaka ne saboda ya ga ya samu wadata, ya yi kuɗi, to don haka sai ga yana girman kai. To amma shi ba shi da komai yake girman kai, to in Allah ya tashi danƙarsa ba zai ji da daɗi ba, saboda ga talauci ga girman kai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna wannan narko kusan guda huɗu akan waɗannan mutane da aka faɗe su a cikin wannan hadisi na Abu Zar radiyallahu anhu.